Allah da wahala ke idan na ce ni zan yi tabbatar da saki sai na taɓa shi sabo da ke. Allah da girma yake, da girma yake. Da sunan ka Ubangiji nake fara tuna da abin da ba da buƙata haskaka kirjina kalamun ta addu'ar ka zan yi ta bakina. Sa ta Allah mahalicina. Allah ya yi salati ga wanda babu da ƙarshe, tun babu sammai babu kasai babu kursi da al'arshi. Roƙo da ke salatin da kai yo masa da tashi har taslimi duka a gare shi abin yabo. Allah wata sa da sahabbansa suna da girma a gunka dan na ji a junan su suna hidima. Aira awa wa da kuma su samu girma tun da ka shirye su dole da sallama musu baki na. A babakar sabari da tuna yau da ke gare shi, dan daga annabi sai shi ba wata a gaban shi. Annabi kuma baya riƙe shi da tsantsar girman shi. Soyayya ta ga asali tana kirjina. Na zo ga mai ishara ga Mustafa Al-Labibi, shi ne sayyiduna Umar da Kadafi. Halifancin sa duk wanda ya ce maka da aiki shari nema kansa da shi ka zance na. Madogarar annabi sayyiduna Usmana, sarkin haƙuri mai kunyar Allah mahalicina. Zunnun da Usman mai siffar aljanna, dan aljanna ne tun a duniya Usmana. Sannu baban sharifai Ali na jinjina ba, duk wani gwarzo Ali dole ya sallama ba, duk wani mai ilimi a dole ya sunkuya ba. Mataimaki a gun Mustapha Ali shugabana, na saka shugaban auliya kuɗi mata ga gausul a'azam jiya mai yawan makami da Shehu Barhama sahibul faida imami, domin da nake ba na mantawa da shi daina Allah. Ya rabu Allah, don matsayin Mahamudu da kucin Khadija, ka daɗe mu da ilimin zahiran ka da samu hujja kan dukkan wanda za ya zo ya yi mini ja'inja, yarda ka sai da shi kada ya sake zuwa gabana. Allah, a cikin ilimin da naka da hakika, yarda in zama marzo mai tarin azaka, ka yarda in ke da dukkanin adara ta waƙa da na yi waƙi a gane inda na san gabana. Allah, ya rabu Allah, dai tawassuli gunka da gobe tari a rayuwa ya tabara da ruwa mana asiri, sannan ran kiyama ka tashi mu da annuri, ka yi mana baiwa ta istiqama mahalicina. Laifin da muka yi gare ka ya Allah ka yafe, mun tuba kurakuran mu ya Allah ka shafe, yarda mu zama adilai cikin yamma da safe, mu zamo musulmi da Allah a dare da rana. Allah, dan wanda an musu sun kalbin rauni, tausayi Da dukkan mai tarin mukami a tare da mu ka yaye dukan amfi da gami, ka yi mana sauƙi ko sanadin mu yana da kuda arziki abin nema ne, Allah ka babu. In har ka babu, kada ka bari ya halaka mu. Yarda mu bi da shi ta hanyar Ahmad Imamu wacce ta dace za mu bi ruwan arzuƙuda a cikin dukkan yanayi. Rafiyar da take haƙuri, mu zamo masu koyi da Mustapha sabu safari a zakatan mu. Allah ka yaye da shururi bar mana khaira ta rabbu amsa da roƙona. Allah ka ji an Umar Faruk Sayyidina, Umar Sayyidina. Ya rabu Allah ka ji ɗan Umar Faruk Sayyidina, ka ji ɗan babar Sa'adiya Aisha mai renona. Allah na yi roƙon ka har da ɗan uwana, yarda kulli yau da yi addu'a ga mahaifina. Malamai na Allah ka bibiya musu buƙata. Allah na yi roƙon ka har da ɗan ƙungiyata, tare da duk masoyan wani maza har da mata. Allah na yi roƙo a amsa min buƙata. Allah mafahi. Ya Allah amsa addu'ata. Ya Rahman amsa addu'ata. Allah ne da amsa addu'ata. Ya Mu'mina amsa addu'ata. Amsa addu'ata. Farko na sa sunan ka ya mai Kano mai maka mai yin halitta duka. Allah ina roƙonka ka biya buƙatuna. Tsira aminci na ga Allah, ina roƙon ka ƙara abu manzon ka shugaban duka mai dukkan ba wa manzona. Har da sahabban mai maka ‘ya'yansa masu albarka, har da matan mai maka, har jikoki na mai maka misbahu manzona. Da Shehu Tijjani na kaɗa mai yawan bautar ka, da Shehu Tijjani ka barha magausu lafi na sa ku a gabana. Bayan gaisuwa da salati ga masoyan Abul Fati har ma da ahalul baiti, yanzu zan ɗaga sauti in bi ga manzona. Sai ya yi musu dafa ƙamshin da ƙoƙo ce hasken ka ya sa gida ƙaunar ka na so in zo da kabarin ka ya si da manzona. Ni na so na zo ni ziyara kabarin ka baban Zara, amma fa ba ni da nera. Allah mai yanke larura biya bukatuna. Ni idan har na je kabarin ka zan sallama gare ka, sannan da fara yabon da Allah ya kadirin ka zan yi maka manzona. Kuma a bayan ka ya mai maka zan iya bibitar da ikirari gare ka ya wasu kafa mai maka sili kogin albarka na tabbata ba kamar da shugaba da mai maka inna fakare ya kwanta zan faɗi bukatuna. Ya Mahmudu Mustapha, matsayi ba kamar ka, kai ne mai yawan daraja da yawan albarka, wanda ya so ka ya huta wala babu shakka, wanda ya ƙi ka har ya mutu. Ya da wanda ya ƙi ka har ya mutu. Ko iliminsa wanda ya ƙi ka har ya mutu. Ko jahilcinsa wanda ya ƙi ka har ya mutu. Ai komai kuɗinsa wanda ya ƙi ka har ya mutu. Ko talaucinsa wanda ya ƙi ka har ya mutu. Dan kai ne wanda Allah yake so fiye da kowa, ya ba ka matsayin da kai ka zarta kowa, dan haka mu muke son ka ba ma yi ma adawa, mu mai son ka kowa muna ƙaunar sa shi ma. Mai son ka baya yin nadama ba abu da. Ya Mahamudu, kai ka zarta su Adamu da Nuhu, kai ka zarta Musa, Ibrahim Almasihu, tuni ka zarta Annabi Salihu Ilahu, ni kuma mai sai ana yaban ka da ƙara himma. Mai son ka baya yin nadama ba abu da. Ya Mahamudu Mustapha sayyidi ma khasusin ul'izzi dukkanin annabawa kana gaban su, ko matsayin fadawa sai kai kai ne sarkin su, ko wanda cikin su da bazar da yake rawa ma. Mai son ka baya yin nadama ba abu da. Ba abu da. Ya Mustapha ya sida, ya Muhammad ya sida. Amma na gode wa Allah Ubangijin halitta, wanda ya gagari misali ko a kamanta, wanda yake a ko'ina shi ne ya fahimta, ni ko da ya gogoron jagora girma. Mai son ka baya yin da dama ba a buɗe da. Ba a buɗe da. Ya habibi za da sahara, Mustapha ka cikin anbiya. Shefi moda. Ka gare shi kyawawan halaye manya, ka ji ɗariƙa ta rabu sulwa a jahiliya, ya yabe shi ya faɗe shi mai gaskiya. Shefi moda. Ya nurin lahi ya Yusufullahi, Saifullahi ya Abdullahi, ya Shafi'ullahi mai gaskiya. Shefi moda. Sidi ya ɗan Amina ya shugabana, annabi na ya mai ceto na, ceton bila a ranar wuya. Shafi'una. Sidi san da nake yi annabi tsarkakakke, ambatan da na sanya bakin ciki ya lumke, sai fara'an sai sururar kulliya. Shafi'una. Sai yana sa masu so yi alhairi, da mu samu so mu sa a rai ba sai sharri, sai mu samu haskaka ga baki ɗaya. Shafi'una. Hamidi ya ce a koya san saka auladi, wallazi ya so da har ya zama shi ne walidi, Ma qadara Allahu lahu fil uriya. Shafi'una. Sanda ya ce a koya wa ‘ya'ya su yi masa fa'idar hakan a can a ƙarshe ce kansa wanda zai wa masu sansa baki ɗaya. Shafi'una. Na yi babu kamar ka, Allah ya zaɓe ka, dukkanin matsayi ya baka, to ni dan haka ne na riƙe ka, babban aiki na da yabanka, malamai na suna yabanka, iyaye na suna yabanka, ba gwanaye na na ƙaunar ka, ɗan Usman ba masarautar begenka, gausi ne shi ka dinga mawaƙanka, wani aminin ya da fada suna san ka, kayan kosi da awwal lalanka, awwal ɗan wuci da zai ya nuna ka, bayi babu kamar ka. Allah wa kai na ilimi dare da nai nazari da rera waƙa a gane ilimi da matsayi yake. Amma wannan waƙar zan yi ta ne a kan rayuwar matasa, na ga da yawa matasa sai sakewa suke yi. Muna so mu yi rayuwa amma babu da ilimi, to mai rayuwa ba ilimi to a haɗari yake. Amma matasa ina nasiha ku daure ku nemi ilimi, dan gashi nan ko ina kyauta rabawa ake yi. Sai dai ina yin magana ne kan ilimin addini, shi ne duniya da lahira amfanarwa yake. Sannan ilimin gyaran rayuwa shi ma wannan halal ne, duk wanda ya ce haramun ne ka ce wasa yake. Ya Rabbu Allah ya roƙo ka ƙara himma, zan da rera yaban sahabban abun faɗi ma, rubutu da ƙwaƙwalwa ta ka zuba ilhama, dan dare bai a ce ba shi ne su ba. Suke sawa mai gudu sahabban Mustapha. Lallai sahabban Mustapha. Da Mustapha. Malai sahabban Mustapha Rabbi ya zaɓe su, ya ba da matsayi mai martaba a gare su, shi ne ya ba su ɗaukaka ya daraja su, har ya sa suka taka matsayin da ba za a riske su ba. Suke sawa a yi gudu sahabban Mustapha. Malai sahabban Mustapha kashi biyu zan zana, ma'ana farko da bambanci muhajiruna, sannan da tsallaka batun ansaruna, da muhajiruna da ansaru da ba zan yi ɗayan su ba. Suke sawa a yi gudu sahabban Mustapha. Ai sahabban da ake kira da muhajiruna su sun kai hijira suka koma Madina, ma'ana wasu ɗan Makka ne suka koma Madina, suka koma birnin da da can ba su san shi ba. Suke sawa a yi gudu sahabban Mustapha. Da Mustapha. Kuma Abubakar al-Mustafa uba ya riƙe shi, Umar kuma mai ishara ne a gare shi, Usman madogara ne da babu kamar shi, Kuma Aliyu mataimaki ne a gun Al-Mustapha. Suke sawa ai gudu sahabban Mustapha. Wulaƙancin duniya waɗansu an yi musu, wulaƙancin duniya waɗansu an yi musu, ai wasu an cuce su an kashe dangi nasu, wasu kuma da sun rasa dukiyoyi nasu, suna faɗin Al-Mustapha ba za mu sake ka ba. Suke sawa a yi muku sahabban Mustapha. Ai wasu an cuce su an kashe dangi nasu, wasu ‘ya'ya su kuma wasu matayensu, wasu ma wahala ce ta sa suka rasa ransu, to amma ba aljanna za su je ba wata fargaba. Suke sawa a yi gudu sahabban Mustapha. Malam waɗansu ba an buga da su kuma an bar su, da farko wala sosai an babba su, to amma ba daga baya sai ake jin tsoron su, har idan aka gan su da suwa ba za ta wakana ba. Suke sawa a yi gudu sahabban Mustapha. Ansaru da su ne mutanen Madina, ma'ana garin su ne aka je aka zauna, suka yi hidima ga Mustapha baban nana, ni mutanen birnin Madina ban ga kamar su ba. Suke sawa a yi musu sahabban Mustapha. Malam mutanen birnin Madina ‘yan alkhairi sun tara annabi ranar zuwansa da bandiri, suna taimar waƙa mai sanya sururi, sun ɗauka sun haskaka dan sun suka fuska ba. Suke sawa a yi gudu sahabban Mustapha. Amma ba malafa'ur rashidi da sun fifita, al'ummi da su a yau a fahimta. Allah ya yi musu baiwa ga kuma jarumta, darajar su ga wata kuma in dai ba annabi ba. Suke sawa a yi gudu sahabban Mustapha. Amma ba malafa'ur rashidi da su na karanta, aljanna wajibi ne su duka su shige ta, suna cikin bawan da aka yi wa bishararta, ga sunansu da zan faɗo shi a cikin baitukan gaba. Suke sawa a yi gudu sahabban Mustapha. A cikinsu akwai Talhat bin Abdullahi, Sa'id bin Zaid mai san Rasulullahi, sannan masanin ahadis Rasulullahi, Abdurrahman bin Auf ba zan yi faɗarsa ba. Suke sawa a yi gudu sahabban Mustapha. Sannan da Abu Ubaidullah Amir bin Jarrah, da Sa'ad bin Abi Waqqas mai yawan fasaha, da Zubair bin Al-Awwam masoyin da'a, duka masoya ne sahabbai a gun Al-Mustafa. Suke sawa a yi gudu sahabban Mustapha. Waɗannan su 10 ne na lissafo su, ya dace duk musulmi ya riƙe sunansu, a sannan inda hali ya ji tarihinsu, aljanna aka ba su duk su bar rayuwarsu ba. Suke sawa a yi gudu sahabban Mustapha. Sai yau na zo da Bilal mai kiran sallah. Yau na zo da Bilal mai kiran sallah. Dai da Mu'adh bin Jabal bawan Allah, da Abi Musa Ash'ari masoyin Allah, duk masoya ne sahabbai a gun Al-Mustafa. Suke sawa a yi gudu sahabban Mustapha. Ƙauna ta ba ta gushe ba yau ina kirari. Ƙauna ta ba ta gushe ba yau ina kirari. Da Abi Talib Sayyidi Jafari, baradin sa Abdullahi bin Umari, Anas bin Malik ni ba zan jare shi ba. Suke sawa a yi bugu sahabban Mustafa. Ya Rabbi, na yi tawassuli da muhajiruna, ya Rabbi, na yi tawassuli da muhajiruna, ya Rabbi, dan karramawa ga ansaruna, ya Rabbi, dan karramawa ga ansaruna. Ka yarda ilahi ka shafa duka zunubaina, ka yarda ilahi ka shafa duka zunubanmu, ka yarda mu zamto tamkar baka taɓa yin su ba. Suke sawa a yi bugu sahabban Mustafa. Lallai sahabban Mustafa. Na Mustafa. Farko na ambace ka ya Allah wahidi. Farko na ambace ka ya Allah wahidi. Mai iko ƙadirin Allah musanadi, mai kashewa mai rayawa a sabadi, mai hikima da ita asiya ta rashin adalci. Ya Rabbi Allah, ka tsaye wasan gawa da bahari. Madalla da shewa sanda da bawan Allah kamili, mai zikiri da ailala ba ruwansa da zahiri, mai sauƙin al'amura shehi na adali. Allah ka daɗa masa rahama domin wani zai Ga da shewa sanda wani adamin Shehu Barhama, shi da Shehu Barhama mai yarda da gausu ne, wanda ya san ba da gausu kuma ba wasa ba ne, duk an fara da gausu masanin Allah ne. Ga shi shewa sun gawo da shekawo mana barhama, har unguwar gawo da barhama ya zo shi ba, kai mana addu'a musamman mu muridan sama, mun gode Allah ne ba Muhammad sun mai tafiya. Ranar wata Laraba shewa a sun ya tafi, shekara ta 1407 ya tafi, na halarci jana'izar Shehu kafin ya tafi, wanda kuka yana hasken gawo da ya tafi. Shehu baban Ahmadu Tijjani ina gaida kai, Shehu Hassan gawo da na shiga inuwar nan da kai, na samu wurin zama har da aminta da kai, Shehu Hassan gawo da wuri na kan bayan gari. A yanzu bayan da gaisuwa salati na rattaba, Allah kuma ba ni iko yau da ci gaba, ta'aziyya ta tafi da sanya a kun shugaba, Malam Adam Halifa masanin Alƙur'ani ne, Halifa Malam Adamu. Malam karkace Halifa waye Adamu, ka bari in gaya maka san Malam Adamu. A zahiri Halifa Shehu asalin Shehu, amma Halifa asalin sa da Allah ne. Ka san a dukan komai Allah ne shugaba, shi ne ke ƙara wa bawan sunan shugaba. Sai ka ji an ce wane yau shi ne shugaba, gobe ba sai ka ji an ce ba shi ba ne wane ne. Halifa Malam Adamu. To Halifa Malam Adamu kan mun zauna da shi, na gan shi kuma na yi zamani na da shi. Na gode Allah kan sirrin da na shayar da shi, koyi da annabi Malam Adamu halin sa ne. Halifa Malam Adamu. Kuma na ga Malam Adamu duniya ba ta dame shi ba, ya yi nisa a cikin soni yana ci gaba, sai je ga wanda babu baya yin fargaba, baya duban shi wani ne ko kowa da ne. Halifa Malam Adamu. Malam wata zobe ne a cikin tafiyar sai na gaba, tamkar Fuska yake a kullum sai gaba, mutuwa mai yanke hanzari mai tuba gaba, sai ka aure malam ga malamar akade. Ya Allah, iyalansa ka daɗa kulawa da su, da baiwar ka duniya kar ta da su, ka buɗe ƙofofin rahama tsakanin ka da su, kai musu abuwa Allah ya su bayan gari. Allah ka kai shewa san malamin Adamu, Allah ka tsakan Halifa Malam Adamu, Allah ka tsakan Hajiya Aisha kakar, ka tsakan Umar Faruk shi ko baban gare Halifa Malam Adamu. Yaran mu da rahama a kabarinsa, yaran mu da rahama a kabarinsa. Shehu kana da sani a wajen Alƙur'ani, a cikin ilimin kuma ka san fanni fanni, ka zama mana fanni a ilimin addini, godewa Allah kyautar sai su so. An kai da Shehu Ali kai Shehu tsoron Shehu na Allahu. Ina ganin wani gana wa gwadin tsoron Allah, ma'abocin haske, ai Shehu ya san Allah, har ya samu kusanci tuni ya wahala, fatan da muke sa kai ya daga Allah. In kuma karkace yaya zan ce wa Halifa Shehu, na ga ya dace don na so Allah. Duk abin da mutum ke so da ba Shehu wanda zai zama tare da shi balle ma Shehu. Sannan annabi ya ce almar'u ma aman ahabba, irin wanda dalilan su ba ne ba da ta bai dace da koyar ni'imar Allah ba, wacce yi ba halifa mai san ba. Sannan kuma ma in ka dawo ta ɗauko a Shehu, za ka ga harfai biyar ne a cikin ashehu, za mutum ya hau matsayin harfan ashehu, sannan zai dace in an ce masa Shehu. Shehu ya dace za ku ji dukkan su, zai yi bayanan daidai amma wannan su ko ka so su ko hadisi Allah ya ba su. Kar ka mun kiran lamarin Shehu alifan nan na farko na so da tsada ne, ai kuma mas'alatin ne, ai babban lamari ne, tambayoyi dubu da an iya zama kowanne da amsa da hadisi ko zancen Allah. To Shehu ɗin sun dubu sai ya amsa, sai ya yi bayani mai sauraron sa, sai gane dukkanin irin manufa tasa. Wannan falala ce kyauta daga Allah. Harfi na biyu a cikin harfin ashehu shi ne lanjaye a lamarin Allah. Layyul janibu ne aikin ka zamo Shehu, sai ka zama mara fushi guda ne Shehu. Mun dace Shehu na mai haƙuri ne, baya damuwa, ya san haƙuri sunna ne, kai inda kai ce maka ba ya san haske ne, ya sake haɗo siffar sunan ashehu. Harfi na uku a cikin harfin ashehu shi ne shi ruwa ai shakirin billahi, sai bawa ya zama mai godiya ga ilahi, sannan ya sake haɗo siffar ashehu. Shi wannan godiyarsa ya samu wadata, da ya samu wadatar kuma ya gina makaranta, zai iya cewa duk mulkin babu kamar ya tabbata mai shukura a gurin fattahu. Harfi na huɗu ya ne ayyamu bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kai ni godiya nake a gurin sittaru, tun daga ni da mai horo da ali kuma Shehu ya gaji umarni da ali ga ma'aikin shi. Malam na gayyace ka kun tafsirin shi wanda yake yi duk azumi a zawiyar shi, ka gaskata zance na ka ce masa Shehu. Harfi na huɗu a cikin harfin ashehu, ƙarshen amshin masoyin Shehu na Allah, ba shakka halifa da ƙaunar Shehu. Kar ku binciki Tijjani ne ko barhama Shehu, duk abu ɗaya ne, ai la ilaha illallah. An gaida Shehu Ali bai Shehu soyin Shehu da Allah. Assalatu alayka Mustafa, wa assalamu Mustafa, Maula Habibullahi Mustafa, Sidi Maula Rasulullahi Mustafa, ya arifin billahi Mustafa, ya arifin billahi Mustafa, mai dubin daraja Sidi Mustafa, ya mai dubin ɗaukaka wa Abu Mustafa, shugaban shugabanni Sidi Mustafa, shugaban annabawa Sidi Mustafa, shugaban mala'iku Rasulu Mustafa, shugaban duniya manzon Mustafa, shugaban lahira wa Abu Mustafa. Dole ne ni bege da wallafa, a dole ne ni bege da wallafa, a ƙaunar da sai da sarfafa, a can wajen yaban Ahmad sai da ƙarfafa. Allah ka bani ilimi don da wallafa, da bincika da bege da Rasulun Mustafa. Sidi Mustafa, Sidi Mustafa. Allah zulwa adaniya. Ka fara kai kai mai tafiya, su kai su komo ba gajiya, abadan ba za su daina ba, har abadan ba za su daina ba a tafiya. Kyan rayuwa ya mahalicin ruhina.